Je asibiti ana mishi allura, ya aka ce allurar doki ake zira muƙamishi.
Idan har da gaske dama yake yana son ta, zai yadda ai wani yarjejeniya.
Mun je mun zauna da su, sai dai su ce mana gobe, jibi, gata, ba wani labari, saboda wani wallahi ya saki matar shi.
Sakin matarsa kuma, ko ma dalili? A daina yau ɗin za ku ji yadda Abdul Kabara ya ce shi shari'arsa ba ta buƙatar lauyoyi saboda ba su iya larabci ba.
Sai dai ya zaɓi ɗaya in yana so ya yi tambayoyi.
Ku dakace mu.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta, a saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar mahimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
Ambasada Alhaji Nasiru Muhammad Dan Faranshi
Alhaji Sabiu Idris Kunya
na farin cikin gayyatar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam halartar Maulidi karo na 15. Manyan baki na musamman Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Khalifa Sheikh Qaribullahi Sheikh Nasir Kabara, baki na musamman Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Comrade Aminu Abdulsalam, malamai masu jawabi Sheikh Abdullahi Uwais Limanci, Sheikh Warshu Madabo, Sayyidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Jabir Al-Ansari, Sheikh Nasir Abubakar Goron Dutse, Sheikh Jamilu Alkadiri. Manyan baki mai girma dan masanin Kano, mai girma ɗan ruwatan Zazzau, mai girma sarkin fawar Kano, mai girma sarkin ƙofar Waika, mai girma wakilin Dallatin Kano, sha'irai Malam Magaji 'yan Tandu, Malam Bashir Dan Musa, Malam Kabiru Dan Dogare, Malam Jamilu ƙofar Waika da sauran sha'irai. Za a gabatar da wannan maulidi ranar Laraba 27 ga watan Rabiul Awwal, daidai da 3 ga watan Nuwamba. Gurin maulidi ƙofar gidan Alhaji Nasiru Dan Faranshi da ke ƙofar Waika, layin Kadi Musa, bayan masallacin Halifa Isyaku Rabiu. Za a fara wannan maulidi daga bayan sallar magariba zuwa wayewar gari. Mai gabatarwa Sheikh Ɗanlami Albadalawi.
Makarantar nan da ta yi fice wajen koyarwa daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe ga masu buƙata, wato Alu English Academy da ke Zoo Road, na sanar da waɗanda suka biya kuɗi cewa ranar 7 na watan gobe, Novemba, za a yi tantancewa domin a bawa kowa ajin da ya dace da shi da ƙarfe 10 na safe a makarantar WKP da ke Zoo Road. Har yanzu ana sayan fom a kantin Sadaraki da ke kallon gidan Zoo a ₦500 da kuma biyan kuɗi domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road. Wata 3 ne kowane zango. Bayan aji na Asabar da Lahadi, akwai kuma aji na musamman da kuma ajin dare domin 'yan kasuwa. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da tsari na koyo da koyarwa mai kyau domin magance muku matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329. A hanzarta kada a makara.
Je Madotes and Sons, jama'a kantin da sauƙin kaya.
Ina 'yan mata da samari 'yan kwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Kwadebuwa, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, organza lace, shada lace, boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma a lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Domin ci gaban mu Kano, kuma dafawa hukumar tara.
Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano na sanar da dukkanin al'umma, musamman masu ababen hawa da suka haɗar da kurkura, a daidaita sahu, baburan hawa, kanta, a korikura, trailer, tanka da dukkanin ababen hawa. A yanzu haka hukumar ta soma karɓar kuɗin yin fakin na ababen hawa, wato parking permit. Wannan al'amari dai ba sabon abu ba ne, dama yana nan a cikin dokoki na hukumar tattara kuɗaɗen shiga kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya sahale. Da naka al'ummar jihar Kano masu ababen hawa, ku tabbatar cewar a duk inda kuka yi fakin na ababen hawan ku a ko ina a faɗin jihar Kano, za ku biya wani ɗan kaso na aji abin hawan ku da kuka yi. Kuma ku sani cewar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ita ce kaɗai take da alhakin karɓar waɗannan kuɗaɗe, kuma ta baza jami'anta a lungu da saƙo na jihar Kano domin karɓar kuɗin fakin na abin hawa. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano na alfahari da godiya ga al'ummar jihar Kano masu albarka bisa haɗin kai da goyon baya da suke bata. Da fatan al'ummar jihar Kano za su ci gaba da bai hukumar tattara kuɗaɗen shiga haɗin kai da goyon baya a kowane lokaci. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, Abdulrazak Datti Salihi.
Domin ci gaban mu Kano, kuma dafawa hukumar tara.
Madalla. Jama'ar Kano, Assalamu alaikum. Ali Wali ne ɗanku ke tare da ku a wannan shiri na
Baba Suda, Sarkin Labari.
To mu kamo sahun shirin da karanta wasu daga cikin rayun da ku aiko mana dangane da jigon shirin nan, amma na ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda wata mata take cin amana aure idan mijinta ya yi tafiya ta gayyato tsofaffin samarinta suna aikata laifukan da bakina na salati ba zai iya furtawa ba.
Kash, baiwar Allah, kin bi son zuciyarki. Daga Yusuf Rabiu Kiru. Allah ya shirya wannan mata. Sako daga Ummi Maman Ramadan. Ita kuwa Anti Ummi cewa ta yi, to fa ta yin kwana kuma duniya kenan. Matan aure ku ji tsoron Allah. Sako daga Nasir Geza. Shi kuwa Ibrahim Abdullahi cewa yayi, matan aure ya kamata a bi amanar aure. Aure dai ba wasa ba ne. Sako daga Fatima Zara Sharaɗa. Wannan rayuwa matar aure ya ɗaukar 'yan kwana maza. Sako daga Aliyu Ibrahim Dan Hassan. Shi kuwa Abu Sahaira cewa yayi, to ke kuma haka ta ga ya fiye miki kai, kin manta da akwai Allah ne. Sako daga Fatima Sabuwar Gandu. Ikon Allah. Sako daga Rama Isa Muhammad. O ke kuma ta nan kika biyo, in ji Khadija Sani Shu'aibu. Kai wannan zamani. Daga Abdulaziz Lawan Idris Garu.
An gaida Hafsat Sa'idu Inuwa. Sai kuma ku saurari labarai a taƙaice daga bakin Ahmad Rabi'u Ja'en.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya sauke mai unguwar Ƙofar Ruwa Bi Malam Haruna Suleiman Uba daga matsayinsa na mai unguwa bisa samunsa da laifin almundahana. An dai sami Malam Haruna Suleiman Uba da sayarwa wata mata wani kududdufi wanda mallaki ne ga masarautar Kano. Hukumar Karota ta bayyana korar guda daga cikin ma'aikatanta mai suna Jamilu Gambo sakamakon kama shi da laifin nuna rashin da'a a lokacin da yake gudanar da aikinsa. Hukumar ta kama Jamilu Gambo ne da laifin fasa wata tayar babban mota wanda hakan ya saba da ka'idar aiki. A nan kuma kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi na miƙa saƙon ta'aziyar ta ga al'ummar Kano da iyalan ɗalibanta waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wani haɗarin mota da suka yi akan hanyar su ta zuwa jihar Katsina a wannan Alhamis. Sanarwar mai kunshe da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta kwalejin, wato Hajiya Amina Abdulaziz Abba. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
Madalla. Yanzu kuwa za mu afka cikin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai kalli batun aure da ake masa take da babban motsi. Kowa ya rena ka ba shi ya yi ba. Mai sauraro, batun aure da za mu zo muku da shi gaɓoɓinsa biyu ne. A farin farko za mu fara da ɓangaren lefe.
Wannan kayan idan kun duba
Lefe da kuma siyo wa 'yan mata kayan ɗaki ya zamar wa iyaye marasa ƙarfi ƙarfan ƙafa a wannan zamani da muke ciki, wanda yanayin tattalin arziki ya shiga wani yanayi na la'ilaha ula'i. Duba da irin wannan yanayi ne ya kai hankalin marubuciyar nan kuma 'yar gwagwarmaya Fauziya D. Suleiman kan lamarin, inda cikin wani faifan bidiyo da ta ɗauka shafinta na Instagram ta yi wani bayani mai sosa rai, wanda take ganin ya kamata iyayen Hausawa su yi la'akari da shi domin tsaida wannan al'ada ta lefe da kayan ɗaki, tunda alama kamar da gangan ake barin biri yake rawa a cikin gonar rama.
Ko kun san cewa yanzu farashin kayan ɗaki ma ya ƙara tashi? Da a naira 200,000 za a iya kayan ɗaki, amma yanzu ba zai yiwu ba. Amma shi wanda zai auri yarka yana da haƙƙin da zaka kirawo shi kamar bayani. Idan har da gaske dama yake yana son ta, zai yadda ai wani yarjejeniya. Domin akwai inda naga an yi kuma yayi abin da ake so din. Amma idan an zauna an faɗa wa juna gaskiya cewa ba zan iya ba, ka taimaka min, mu taimaki juna, to insha Allahu za a samu abin da ake so.
Bata gushe ba, sai da ta ƙara da yin wani kiran.
Ina kira ga iyaye dan Allah dan Annabi da kuma hukuma wanda da malamai da su fito su kalli wannan abun. Yin wannan abu kai ma wata rana zai faru akan yarka ko kanwarka ko yayarka ko wata yar uwar taka. Ba wai cin mutunci ba ne ba, a'a, roƙo ne da zaka kuma taimako ne da idan ka taimaki wani kai ma Allah zai taimake, kuma kai ma ka taimaki kanka domin matarka ce.
Da haka ne kuma za mu je ga gaba ta biyun jigon, inda samari suka ce babu su babu auren wata ba ta sana'a ko abin yi.
Zan bayani kan samarin uku kan a samu rana. Wayo, kai ba ku gane ba. A'a, ba haka ba, ni ku tatse su ne fata na. Gane?
Samari ne dai a wannan ƙadami suka ɗauki takirin yi wa kansu ƙiyamun laili sallar tsakar dare, kan cewa ba za fa su taɓa yarda su auri budurwar da ba ta da abin yi ba, ko da kuwa sana'ar toya wainar fulawa ce a kasko. Domin kuwa ya kamata a ce hankalin mai yankan kaba ya koma garina, dukan fa ya fara yin yawa, farashin komai hatta ashana tashi yake yana ninka kaka da kakanni shekaru, ko da yake dai ba a ƙure doki da gudu. Bara mu ji hanzarin samarin, ƙila ma hadda martanin 'yan matan. Ga dai rahoton da Khadija Musa Abdullahi ta haɗa mana kai.
To me yasa ba kwa son wanda ba sa sana'a ko ba su da abin hannu?
Saboda ba su da wani abu da za su iya taimaka ma da shi don ka samu sauƙi a tattare da yanayin rayuwar da ake ciki.
Kawai saboda kar ta nemi abu a gurina, ni ma ba zan sa ran zan ba ta ba.
Dalilin ɗaya ne, in kana da budurwa mai abun hannu, kai kanka ka huta da wasu wahalhalu, ko in za ka zo ta dinga faman ka taho mata da abu kaza ba ta ci abu kaza ba, kin ga tana da kuɗi a hannunta za ta samu ta siya.
Ko ya 'yan mata ke kallon wannan aniyar da samari suke shirin kinkimowa? Su ma san makal a nasu ɓangaren.
Saboda mace ta shiga cikin gida, kin ga mijin ba zai iya ɗaukar nauyinta ba. Shi yasa matan ma suke son masu abin hannu.
Dalili shine kar ka je ka ɗauko wa iyayenka wanda ba zai iya ɗaukar nauyinka ba. Ka tashi ka je ka ɗauko mijin da kai ranka yake so, kuma ba zai iya ciyar da kai ya tufatar da kai a gida kamar yadda a gida ake maka ba.
Gaskiya dai bana daga cikinsu saboda na dogara da kaina, iyayena sun sa ni a sana'a. Na taso da ita, bana wani tsayawa in tambayi saurayi ya yi min wani abu. Sana'a da nake yi da ita nake biya kaina buƙatu.
Ko da yake a ɓangaren 'yan dagiya da sangarta, wannan ta ce irin tsayuwar nan za ta yi irin ta wankin doki, kai a tsaye, shi ma a tsaye, kaga kenan ya zama tamkar abin nan da ake rungume ni mu faɗi.
Gaskiya ni bana sana'a saboda ni saurayi na gaskiya ya ɗauke min komai, duk abin da nake buƙata yana mun, ko ma ban tambaye shi ba, amma insha Allah dai nan gaba zan fara. Kafin dai in auren a dan kuɗin da yake bani zan tara in ja jari.
To mu yi wa batun ɗungurungun mana, tunda batu ake akan tafarkin zuwa aure, mu ji daga bakin ulama magada annabawa ga Malam Salis Ibrahim.
Batun a ce waye mata hidima, wannan ba wani abu ne wanda aka kallafa masa ba. Dan bai yi ba, ba za kuma a ga laifinsa so, musamman saboda yanayi da aka shiga. Su ma 'yan matan sai su yi haƙuri da abin da suka ɗan samu kafin a ce an shiga an yi aure, ta shiga ɗakinsa, an kai gaba da zai zama lalle kuma sai ya mata hidimar inda shari'a ta ɗora masa wannan nauyi kenan.
To shin daidai ne maza su naɗe hannayen nasu?
Gaskiyar lamari, batun naɗe hannu a nan ba kallafa musu akai ba. Ihsani ne, in mutum yana da shi yayi, saboda haka ana maraba sai ce mai fa ni'ima, idan kuma bai da shi ba a kallafa mai sai yayi ba.
Khadija Musa Abdullahi, Baba Suda.
Bahaushe.
A'a, namijin Bahaushe dai.
Namijin Bahaushe.
A'a, matar Bahaushe dai.
Ya Allah, abin da ba za mu iya ba ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu kai mana maganinsa, waɗanda ba su da aure, ya Allah ka aurar da su ga irin mazaje da suke so kuma suke muradi. Kuma waɗannan batutuwa su ne a matsayin tagwan jigon rahotannin shirin. Kuna so ku bayyana ra'ayoyinku a kai? To ga lambar waya sai ku turo saƙonni. 08091144995 muna tsimaye. Yanzu kuma sai mu numfasa kana mu yi ratse wurin Moha da Abdullahi don karɓar tallace-tallace.
Ƙungiyar samarin Rijiya Biyu suna farin cikin gayyatar 'yan uwa masoya manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam zuwa gagarumin taron maulidinsu da suka saba yi.
Wanda za a yi ranar Asabar 23 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan goma shekara ta 2021.
Da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa wayewar gari a ƙofar gidan marigayi Alhaji Salu Talle da ke Rijiya Biyu.
Akwai musaffa a wayewar garin Lahadi da misalin ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Masu gayyata iyalan marigayi Alhaji Salu Talle Rijiya Biyu. Mun kuma samu wannan sanarwa ne daga Ahmad Rabi Ja'in na nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani.
Muhammad Rasulullahi ala wa arfa'u.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na ba da bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da ba da kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin ba da horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke kusa da Stanbic IBTC Bank daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Malam Abba, ya naga kana ta lissafi kai kaɗai?
Mutumina, kuɗi aka bani aka ce in fara sana'a.
To wace sana'a kake so ka fara?
So nake in sai baburin a Daidaita Sahu in fara neman na kaina, amma na rasa ina zan je in samu sahihan masu sayar da baburan a Daidaita Sahu. Ka san fa akwai 'yan buyagi.
To albishirinka, domin kamfanin Malam Ali and Malam Umar su ne amsarka, domin su ne suke kawo baburan a daidaita sahu cikin rahusa kuma suna sai da ɗaiɗai ko sari.
To a ina zan samu kamfanin Malam Ali and Malam Umar domin na sai nawa baburin a Daidaita Sahu?
Kamfanin Malam Ali and Malam Umar suna nan a gaban Outpost a kasuwar Dawanau ko kuma daura da ɗan gawan a kasuwar ta Dawanau da ke nan jihar Kano, ko kuma a same su a nambar waya 08063929213 ko 08058586758.
Daga lokacin da ka fara jin wannan talla har zuwa mako guda, wanda ya ziyarci kamfanin Malam Ali Malam Umar akwai gwaggwaban sauƙi na musamman. Kamfanin Malam Ali Malam Umar su ne gwagwagwa wurin kawo muku ingantattun baburan a Daidaita Sahu.
Ya Rabbi salli ala manzo Rasulullah.
Madarasatul Imam Malik Litafizul Qur'an al-ilmu wal amal bihi da ke unguwar Gaida
na farin cikin gayyatar al'ummar musulmi baki ɗaya zuwa gagarumin bikin saukar karatun Alƙur'ani mai girma karo na 8.
Alif Lam Mim.
Za dai a gudanar da saukar ne a ranar Lahadi 24 ga watan Rabi'u Awwal na shekarar 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 31 ga watan Oktoban da muke ciki na shekarar 2021.
Da misalin ƙarfe 10 na safe a layin masallacin Juma'a na Imam Malik Gaida, daura da layin Sabis.
Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
Manzo Rasulullah.
Madalla. Asara komai ƙanƙanta ta dai ba ta da daɗi, yawancin abubuwan da ke zama matsala sakamakon zubar da shara barkatai sun haɗa da toshewar magudanan ruwa, gurɓatar yanayi har ya jawo ambaliyar ruwa musamman a lokutan damina. Wane tudu kuma sai aka ga hukumar ta shara ta koma hannun wasu 'yan kasuwa ba je ka dawo, aka sauya mata suna daga REMASAB zuwa Cape Gate. Wasu ma'aikatan kamfanin yanzu sun ce, a baya gwamnati na biyan su 10,000 duk watan Allah, sai dai kuma da zuwan kamfanin ya ce ya ƙara musu albashi daga 10 zuwa 20,000.
Yau wata 6 ba albashi, mun je mun zauna da su, sai dai su ce mana gobe, jibi, gata, ba wani labari, saboda wani wallahi ya saki matar shi akan harkar sharan nan.
Wallahi tallahi suka ban kuɗi na aji ko da ko ne sai kuran tafi singa in duka turawa, Allah ba zai hana ni abin da zan ci ba.
Wannan dai koken nasu sun sheƙa shi ne a wurin shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, reshen Najeriya, Comrade AA Haruna Ayagi. A nan ne ya ce ƙungiyarsu ba za ta bar haka abin ya ci gaba da kasancewa ba, yau da gobe mai ƙarar da wanzami.
Wannan abin da aka yi, an zalunce su, an ci mutuncinsu, an ci zarafinsu, an shiga kuma haƙoƙinsu. To wannan kamfani za mu je mu durfafe shi. Idan har bai ba su haƙoƙinsu ba, to za mu ɗau mataki mu kai shi kotu domin ya ba su haƙoƙinsu, dan ba za mu ƙyale su ba insha Allah.
Abin da ya tunatarwar a koda yaushe shine, duk wanda ya zo duniya wata rana zai tafi, ko ya shirya tafiya ko bai shirya ba, zai koma ga Allah. Mutuwa dai ba ta da dangi, amma ta fi kowa zumunci. Idan yau ta zo mun, kai za ta zo wa gobe. Yanzu kuma sai mu sauka kan batun aljanu. Masu iya magana na faɗin, haƙiƙa babu komai a rayuwar duniyan nan sai jarabawa, daga wannan sai wannan. Jarabawar da wani yaro ya shiga kenan mai suna Musa, inda ya tsinci kansa a cikinta ta hanyar shafar jinnu, suka yi masa har ma suka nemi mayar da shi ƙasur gumin ɓarawo. Ga dai mahaifiyarsa, azanta wasu da jakadan Sudan Nasir Khalid Abubakar, har ma da neman ɗaukin bayan Allah masu ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su kawo mata agaji.
Ya tashi kamar yana nan sankara. Ana yi mishi allura, ya aka ce allurar ɗauki ake zira muka mishi. Ya ka daina. Wani sa'a in da ina ɗauke ɗauke, ya aka ɗauke ɗauken sai i sauƙi yanzu. Yanzu kuma da abin da iwaiwayo mishi, in ya shiga ban ɗakin zai wanka, sai su jefo shi kamar za su afka shi rijiya. Yanzu kuma yanzu abin da ya tashi sai ya je gidan mutane ya haura musu, ebo musu abinci ko a ƙasa yin tsina ina ci. Ana Allah ya sare min, Allah ya nufe shi taimaka min, ko ɓangaren magani ne ko ɓangaren taimakon abin da Allah ya sare mutum.
Shi ma yaron cikin yanayi na ban tausayi ya ɗan magantu.
Me yake damun ka?
Mutanen ɓoye suna sani ciwon kai da hajijiya kenan.
Allah ya saka sauƙi a cikin lamarinka Musa, insha Allahu. A shirinmu na gaba, da amincewar Allah na kyauta zaton Soron Ɗinki zai mana taɓin alli da Malam Usmanu ɗan Fodiyo, tunda da harka ce ta jinnu. Alamus ɗin nan ce dai lauyoyin gwamnati 12 ƙarƙashin jagorancin barista Sirajo Sa'ida San suka gabatar da shaidu na biyu a ƙaran nan da gwamnatin Kano ta gurfanar da Abdul Kabara a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta ƙofar kudu ƙarƙashin Ustaz Ibrahim Sarkiyola. Gama kammala sauraron shaidan ne Muhammad Aminu Mika'ilu, lauyan Abdul Kabara, ya roƙi kotun ta sa masa ya yi wa shaidar tambayoyi a kansa. A nan ne lauyin da ke ƙara ba su yi suka ba, sai mai shari'a ya tafi hutu. Bayan dawowa daga hutun ne alƙali Sarkiyola ya yi ƙwarya-ƙwarya hukuncin da ya ce, sai dai Abdul Jabbar a cikin zaɓi guda biyu ya yi ɗaya, ko dai ya tsaya wa kansa da kansa har ƙarshen shari'ar, ko kuma ya sallami lauyoyinsa ko lauyansa, ko kuma ya yi shiru lauyoyinsa su tsaya masa. A nan ne Abdul ya ce shi shari'arsa ba ta buƙatar lauyoyi domin babu abin da ta shafa sai zunzurutun hadisai, kuma babu wani lauya da zai iya tsaya masa. Hasali ma cikin lauyoyin nasa babu wanda ya iya larabci ko kuma ya iya karanta ma larabcin, bare ma ya fahimce shi, don haka ne ya ce ya cire su. Sai dai lauyan masu ƙara barista Sirat Sa'ida ya yi suka a kan batun, inda ya ce tumar da ake wa Abdul Jabbar in ta tabbata fa hukuncin kisa ne. Don haka ba zai yiwu a yi shari'a babu lauyan da zai tsaya masa ba. Don haka ya roƙi da a saka wata ranar domin kowane ɓangare su duba abin a nitse. Bayan fitowa daga kotun, jakadan Suda Abubakar Sabo da ya halarci zaman, ya zanta da ɗaya daga cikin lauyoyin masu ƙara, wato barista Mamman Lawan Yusufari.
Saboda haka za mu je mu shawara duka ɓangarorin guda biyu, mu gaya za a zo ma da kotu bayani yadda za a samu shari'ar nan ta ci gaba ba tare da lauyoyinsa sun fita ba.
Sai dai a ɓangaren lauyoyin Abdul ɗin sun ƙi magantuwa. An kuma sa ranar 11 ga watan Nuwamba gobe don ci gaba da sauraron shari'ar. Sannan kotun ta yi umarni da a sake gabatar da shaida na biya gabanta domin ansa tambayoyi daga ɓangaren waɗanda ake ƙara. Sannan a ƙara mayar da Abdul ɗin gidan ajiya da gyaran hali ya ci gaba da zama kafin ranar a dawo.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Jimlatan dai a nan shirin ya zo ƙarshe, Muzammil ya kasai a koda yaushe shi ke sanya min idanu don ganin shirin ya samu kamala. Hassan Mamuda jikan ya'u, ya gwagwarmaya har haɗa sautin. Sunana dai kamar kullum Aliyu Wali nake cewa bisala.